Cewa da UG Channel TV. Kuma kar a bar ku a baya, ku kasance da UG Channel TV. UG Channel TV taku ce, tawa.
Haka zalika ni ma ba a bar ni a baya ba, ina son kasancewa da UG Channel TV. UG Channel TV taku ce.
Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Wani gaba UG Channel TV taku ce.
Mun gode.
Riwayat da take magana akan salatu Isa khalfa Imam al-Mahdi ajalallah ta'ala farajahu asharif. Annabi Isa zai salla bayan Imam Mahdi a matsayinsa na mamu, Imam Mahdi liman. Idan Imam Mahdi ya ce masa ya zo ya ja, sai ya ce a'a. Ka gani ko? Hunaka ruwayatun kathiratun an salatin nabi Isa alaihi salam khalfa al-Imam al-Mahdi alaihi salam fi kutubi sunna wa shi'a. Yace a nan akwai ruwaya mai yawa akan batun sallah da Annabi Isa zai yi yana matsayin mamu a bayan Imam al-Mahdi ajalallah ta'ala farajahu asharif fi kutubi sunnati, a cikin littattafan sunna wa shi'a da na shi'a da yawa. Imam alayhi salam ya faɗa hadisi a cikin Uqadud Durari, wani littafi ne da ake kira Uqadud Durar, daga Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam yake cewa fi qissati Dajjal, a cikin kissar da yake kana labarin Dujjal, wa yadkhulul Mahdi alaihi salam Baitul Maqdis, ya ce Imam Mahdi zai shiga Baitul Maqdis, wa yusalli bin nasi, yayi mutane sallah, imaman yana liman, imaman yana jagora, imaman yana abun bi. Fa idza kana yawmul juma'a, in wata juma'a ta zo, wa qad uqimatis salah, zai tada iqamar sallah, nazala Isa, an tada iqamar sallah sai Annabi Isa ya sako, Ibnu Maryam salamullahi alaihi, bi thawbaini, ya zo da tufofinsa kala biyu, mashriqainil humri, masu walwalin ja, masu walwalin ja, suna walwali, walwalin yana ba da a launin ja. Ka gani ko? Lokacin da Annabi Isa zai sako, ka annama ya qatsuru min ra'sihi duhul, kai ka ce ruwa ko alamun mai mai zai dan ɗigo da ya kansa, walwali, gashinsa ya zama kamar an gama ma shampo ɗin nan, kamar irin gaye ya je an masa shampo yana walwalin nan, haka zai bayyana gashin kansa yana yi, Annabi Isa salamullahi alaihi. To shine sai yake cewa menene da yake ku ba ku kallon wajen, bari in daina kau da kai. Ka gani ko? Mashirkain fi da yawa, ya ce rajul sha'ari, yana me rajul sha'ari shine irin kamar an gama ma shampo ɗin nan, zara zara a tsare a nannaɗe, shine yayi fes na ya ake kiransa. Oh, na ɗauka wata fasara aka yi na shi rajul sha'ari ɗin wannan. Yace sahihul wajhi, mai hasken fuska, sabihul wajhi, kai mai hasken fuska. Ka gani fuskar sa gwanin ban sha'awa. Ka san akwai wata da ta taɓa zuwa ta kalli hoton Imamu kuma ta ce Yesu, sai ta shiru ta ce ko Yesu kuma bai rufe kansa. Akwai wata mata ta ga hoton Imam Ali ɗin nan, wata da ta taɓa zama nan ƙofar da nan a hannun malam sai ne ma na kwacin ta gani a ƙofar shagon, sai ke ce ai Yesu Almasihu, ta duba sai ta ah wace za mu ga Yesu bai rufe kansa, amma wannan ya kama da Yesu ba. Shi ne malam sai mai kama da ake ce mata ai dan uwansa ne. Ka gani ne ce ai dan uwansa da ba. Ta da ta kalli hoton Imam Ali ɗin ya ce ai kama da Yesu, sai dai Yesu bai rufe kansa. Ka lura? Kaga ashe suna da wata inkiya da suke bambancewa tsakanin Yesu da a'imma salamullahi alaihim ko? Sai ta ce Yesu bai rufe kansa, shi bai naɗe kansa, kullun kansa buɗe yake. Saboda me? Saboda wannan gashin da ake faɗa da aka yi masa mai kwalliyan nan, in kamar in ya rufe shi ya ɗan rage a ɗan gani dai a san cewa eh shi ba ɗan wasa ba ne ba, ko ba lura ba. To yana da kyau. To kan Yesu Almasihu yana da kyau sosai sosai. Yake cewa kuma a ashba khalqillahi azza wa jalla, shi yafi duk halittun Allah mai girma da buwaya abin nan kamanni bi abikum Ibrahim Khalilullah. Annabi Isa shi yafi kowa kama da Annabi Ibrahim. In ya sauko in ka gan shi to kaga Annabi Ibrahim. Inda yanda mai ruwaya Imam Ali ne ma yake faɗa wannan magana. Ka gani Khalilullah, Khalilur Rahmani. Ka gani yana ce falyaltafit al-Mahdi alaihi salam. Idan Annabi Isa ya sauko sai Imam Mahdi ya wayo har zai tada sallah, sai ya juyo, sai fa nazara ilai, sai ya ce fa yanzuru Isa, sai Annabi Isa ya kalli Imam Mahdi, Imam Mahdi ya kalle shi.
Sai Imam Mahdi ya ce masa, fa yaqulu li Isa alayhi salam, sai ya ce da Annabi Isa, tafaddal, zo kai mana sallah, ga babban bako ya zo jama'a, bari ya yi mana sallah. Ka gani ko? To shi kuma Annabi Isa sai ya ce, ya ibn al-Batul, la ilaha illallah, kaji fa, ya kai dan Batul, salli bin nasi, kai wa mutane sallah. Ka gani ko? Salli bin nasi, kai wa mutane sallah. Fa yaqulu alayhi salam, Imam Mahdi sai ce, laqad uqimatu salat, laka uqimatu salat, ai kai na tawar iqama sallah wannan. Imam Mahdi ya ce ka zo ka ja musalla. Annabi Isa sai ya ce a to, sai ya ce fa ya taqaddama al-Mahdi alayhi salam, Imam Mahdi sai ya gabata, fa ya salli bin nasi, yayi wa mutane sallah, wa ya salli Isa alayhi salam khalfahu, Annabi Isa ya salla a bayan Imam Mahdi. Bayan an gama sallah, wa baya ahu, sai ya zo ya Imam Mahdi mubaya'a. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sai Annabi Isa ya zo wa Imamul Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu ash-sharif mubaya'a, da kuma duk rundunonin Yahuda mabiyin Annabi Isa da duk kiristocin duniya. Kuma dama wannan shine ma fa'ida na Allah ta'ala da ya tanadi dawowar Annabi Isa dan ya zama musu wusila tsakaninsa da jagoransa Imamul Mahdi, jagoran zamani, ya zama joining word tsakanin kiristoci da Imamul Mahdi da musulmi. In ba shi za a shafa ma. Ashe kaga wakilci ba ƙaramin abu ba ne ba. Gashi ya bayyana Imam Mahdi ya bi shi, amma duk da haka hikimar Allah ta tsara Annabi Isa ya zo domin ya jagoranci mutanensa zuwa ga rahamar Allah, zuwa ga addinin gaskiya. To wannan shine nace zan dan kawo mana saboda masu cewa ƙarya muke. Idan mutum kuma ya ce ƙarya muke, gashi dan duk an kawo mana kamar wannan da aka kawo mana, kaga an kawo mana a littafin Uqadul Durrar. To in mun tsallake ban gama mana wannan, yana da maganganun da dama bayan yayi bai'a zai fita kuma a kama aiki ne. Yayi bai'a za a bashi aikinsa, to zai fita a matsayinsa na komanda. Annabi Isa za a tafi a kama aiki, shine ma zai fara kashe Dujal. In yana barin wajen zai je ya harbu Dujal, in ya harbe shi zai narke kamar yadda kendir yake narkewa ko yadda ake narka darma. Annabi Isa yana harbi ɗaya zai wa Dujal ya narke, an gama da shi kuma daɗa. Dujala kuma ya su dinga wasu su sallama masu rabon shiriya, wasu kuma su ce su tsira, ƙasa kuma ta ce ga su. Duk inda suka ɓoye ta ce ya musulmi zo ga munafiki a bayana, zo ka kashe. Har bishiyoyi, na ji an bani labarin wata bishiya da ake ta yawan dasawa kafin tawayiya da haka, nakan ji yan su kamar su irin su Bukhari in suna bayani suna cewa nan bishiyoyin da ake dasa an ce in Imam Mahdi ya bayyana su kaɗai ne za su iya ɓoye Yahudawa. Za ga har bakin titi ana yawan kafa su zangara zangaran bishiyoyi masu a ba dogon yaron ba, yana nan da za ga tun daga sama ya sun kum.
Ya lulluɓe jikin shi.
An ce wai an ce musu shine kawai zai iya lulluɓe Yahudawa, wai ko ba gaba ba, kaga ba sai a sassabe ba. To wannan shine a taƙaice kenan. Kaga nan ruwayar da ya kawo ta Bukhari ce. Al-Bukhari ya ce qala al-Bukhari fi sahihihi, Buhari ya kawo a cikin sahihinsa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amince Allah ya tabbata a gare shi ya ce, kaifa antu, kai ya za ku ji daɗi kuwa? In ji Buhari ya ce ya za ku samu kanku, ya za ku ji a wannan lokacin, idza nazala ibnu Maryamu, idan Ibnu Maryam, idan ɗan Maryama ya sako fikum a cikin ku, wa imamukumul mahdi minkum, ga Mahdi ga Isa, ya za ku ji koko wa'annan mutane, ya za ku ji a rayuwarku? Annabi ne yake faɗa mutane ce ya za ku ji inda ku ne, yana gwada musu mu gatan da Allah zai mana mu yan ƙarshe ɗin nan da za mu zo, ya ce inda ku ne ya za ku ji a ce ga Mahdi a cikin ku ga Annabi Isa. Ko to muƙaddara ma wancan yana magana ne da bakin iyayenmu amma da mu yake magana. Yaya za ku ji idan Mahdi ya bayyana ga ku, ga Annabi Isa ya sako ga Mahdi a cikin ku? Ai an gama, gata ya gama haɗuwa ko? Kamar na ce 'yan Najeriya, ya za ku ji? Ga Malam Zakzaky na sanar lada Najeriya, ga shugaba ga komanda. A ce to bare magana har sa ake ba Isra'ila ta rikita Najeriya to Nasarar zo ka zama kwamandan harsa Najeriya, ya za ka ji? Ya Isra'ila a ce zo ka jagorance su, ya ka gani? Ka jana a ai kaza kaza kaza. Yanzu Bari mu rufe wancan magana ko? To sai Bukhari kenan, sai kuma ga na Muslim shi ma ko? Sahihu Muslim shi ma ya kawo, tsira da amince Allah tabbata a kwabo kwabo irin wannan. Kaifa antum idza nazala bunu Maryama fikum wa imamukum al-mahdi minkum, shi ma ya kawo. Ga Shafi'i shi ma ya kawo. Ja'a fi bayanin Shafi'i, wani littafi da ake ce masa bayanin Shafi'i, an Abi Sa'id qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ladhi yusalli Isa ibn Maryama khalfahu, wane ne Isa dan Maryama zai salla a bayansa? Manzala ne yake kawo masu, kamar yana bayani ne akan fifici na 'ya'yansa, yake cewa wane ne kuka sani Isa dan Maryama zai salla a bayansa a cikin bayanin Shafi'i. Ka gani ko? Daga Huzaifatu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake cewa walyaltaqil mahdi ko wa qad nazala Isa alaihi salam ka annama yaqturu min sha'rihi. Mun faɗi wancan a baya, iri kusan tayi kama, kamar kai ka ce ruwa zai fito daga gashin Annabi Isa in ya sako. Fa yaqul Mahdi, Imam Mahdi ya ce masa taqaddam salli bin nasi, ya ce masa Isa shiga gaba kai wa mutane sallah. Fa yaqulu Isa alaihi salam, Annabi Isa sai ya ce inna ma uqimatu salatu laka, wannan sallah an tsaye da ita ne dan kai, dan kai aka yi sallah. Wannan magana fa ba iqama ga yake nufi ba. An lura? Kai ne mai sallah. An lura? Kai ne mai sallah. Ban san ko an gane ba. Yanzu misali, ba Turawa sukan yi wani abu ba, a yi ma ƙofa lokacin da aka kai kanjama wani asibiti da aka dawo da wani abu daban, ba an je za a shiga fada shugaban ƙasa ta ƙi shigowa ba, aka ce ɓeraye sun hana. To ai shi wancan Buharin an yi fuskarsa da ƙofar da komai da komai, shine zai iya shiga. To wannan kuma da aka kawo mana cewa wani abu ba mu san komai ba dai har yanzu, tunda ƙofar nan ba haka nan zai ina jin sake ta aka ko kuma dai sai aka ce ɓeraye ne suka hana. To an zo ita kaga in ya zo da fuskarsa yana zuwa za ta buɗe ya shiga, sai bai shiga ba. To na mana misali ne da cewa ita sallah Imam Mahdi a zamaninsa a wannan lokacin tasa ce, in ya zo shine zai ja ku a yi sallah. Ban san ko ana ganiya ba. Shine mai shiga sallah yadda ya kamata a yi sallah. Wata rana ko wani ba Allah da ya taɓa cewa yana cikin da yana ɗan furfurta akan abin da ya shafi ƙadari na Malam Turi. Ya ce wata rana sai da ya tattara su manya gaba ɗaya, ya ce musu ku je Malam Turi ya koya muku sallah. Ya ce sallah kuma? Sallah zai koya mana? Turi ne zai koya mana sallah? Ko baka lura ba? Shi ne ce amma da muka je aka yi iƙama ana kabbara, sai na ce eh lallai ban yi sallah ba. Ko baka lura ba? Wata rana aka yi wani farantakar sai da ce ku je koya muku sallah. Sallah, sallah ba, sallah ba. Sai ce sai da aka kabbara sai ce eh lalle. To ita ma wannan sallah da nake magana da Annabi Isa ya ce kai sallah ta ka ce Mahdi ka ja mu, ita ma sai ka kabbara din ne zaka san me ake nufi a nan. Sirrin yana cikin in za a yi sallar ne za a ji, ko baka lura ba. To wannan misalsalai ne duk da aka kawo, nake muku gashi Shafi'i ne da su Bukhari da Muslim, kuma muka yi nan gaba duk maganganu ne na manya-manyan malamai Shi'a da sannan kaga na Bukhari yazkuru imamatul Mahdi lil ummati fihim Isa. Ga Bukhari nan ma ya ƙara ambata limancin Imam Mahdi ga al'umma, cikin su kuma har da Annabi Isa zai bi shi. Ga Sahihu Muslim shi ma ya kawo abubuwa ne dai ga sanan barjak duk da aka kawo na wannan ihtijaji. To saboda kada mutane, gashi kuma farkon sunan littafin ma shine qala masihu Ahlul Bait la yataqaddamuhum ahadun. Annabi Isa ya ce iyalan Annabi ba wani ɗaya da yake shiga gaban su. Daga cikin magana da yake faɗa, in Imam Mahdi ya takura masa ya ce ƴaƴan Fatima ba duk duniya ba wanda ya isa shiga gaban su. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Ko baka lura ba? Kar ku shiga gaban Allah. To kaga Annabi Isa ya fi mai kiyaye wannan magana ma. To Annabi Isa ya ce Ahlul Bait la yataqaddamuhum ahadun, ba wani ɗaya da yake shiga gaban su, babu. Duk wanda ya shiga gaban su to zai faɗa rami. Ko duk wanda ya nemi shiga gaban Ahlul Bait to ƙarshe rami ne kuma zai je faɗa rami. To Allah ya kiyaye mu da faɗa rami.